Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Abdurrauf Abdullahi. Kamar yadda muka yi muku alƙawari cewa za mu kawo muku sabon shiri mai suna Mu San Masarautunmu a kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare. Yau ma muna tare da babban baƙonmu, Ambassador Sarki na Oduman. Sarki, barka da zuwa.
Sannu da zuwa. Barka ka dai.
Kamar yadda muka yi muku bayani, muna tare da Sarki Suleimanin Mande, Sarkin Oduma, wato Ablekuma. To, Sarki, ka zo cikin fadanmu ta Mu San Masarautunmu. Wannan kujera ba mai zamanta sai sarki. Kuma mun yi maka barka da zuwa wannan fada tamu. Abu na farko da muke son mu yi magana a kai shine, ana cewa sarki, Sarkin Oduma, Sarkin Oduma, wane ne Sarkin Oduma?
To, na gode. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. To, na gode ƙwarai da kai tambaya. Sunana Sarki Sulaimana Mandi. An haife ni daga Mamobi Polyclinic, wurin na je school, na gama daga Kotobabi down City of Academy. That is, daga Kotobabi Technical School ne. Da na kare wurin shi na zo Oduman, that is Ablekuma Oduma. To, inda yau nake kenan, har na samu sarauta. Na gode.
Masha Allah. Sarki, Lokacin da aka kafa Oduma, kai ne sarki na farko ko akwai wani wanda fara wannan sarautan kafin kai?
Na'am. Na gode. Oduman ba taba nada sarkin zango ba. Saboda shi kakanmu Alhaji Malam Haruna Ankara shi ne wanda ya zo ya karbi fili a Oduman Zango, ya kafa zango. To, babaninmu suka kawo mu wuri lokacin mu muna yara. To, shi babanmu muna kiran shi mai unguwa, tunda shi ya kafa zango, shi ne mai unguwa. To, ya zo ya kai wurin da garin ya buɗe, yau garin ya zama babban gari. Yasa ya kamata a samu sarki. To, shi ne aka dibiya ni kan wannan. Gaskiya abin da ya kawo wannan ne, saboda in ka duba cikin samarin nan duka, ni ne farkon samarin da na zo cikin, na zama cikin Oduma. Da na bar Mamobi, da nan ya zama daji. Oduma za ka shigo Oduma, sai ka bi Amasaman. Kuma ka kai side Obeyeye ma sai tafiya, lori ma bai shiga cikin Oduma. Ba san ma Ablekuma ma ya yi gari ba. Ablekuma wani kankani ne. Yasa da ya zo kai gari ya yi gari, ya kamata a samu sarkin zango. Mafarin da aka duba gidan babanmu, aka ce to, tunda mu muka fito, muka shigo garin da sauri, to ya kamata wannan sarauta a bamu. To, abin da ya sa yau ni na zama sarki kenan. Yasa farkon sarauta na zango Oduma ni ne. Amma babanmu shine mai unguwa Malam Haruna Ankara, don shi ne founder of the Oduma Zango. Kuma da shi muke aiki har yau.
A cikin tsarin sarauta ta Ghana, ko in ce da kuma zango baki ɗaya, ana cewa sarautar zango ba wai sai ɗan gado ba, cancanta ake duba. Wannan magana ya take?
Eh, Ghana, in za a yi gaskiya, in za a yi gaskiya, gado ne. Saboda yau, for example da zan ajiye, in kai ka shigo gari, ka kafa gari, yau gari ya yi gari, shi wanda ya zo kamar wani shekara guda ko wata 3, ya ce saboda arzikinsa ko dai saboda shi ya fi kowa zai zo ya yi sarauta. Kaga bai yi. Kuma a Ghana, before ka kafa zango, so da mu musulmai ba mu da kasa in Greater Accra. Batun Accra zai yi. A Ghana, in aka ce zango, wurin Ankarawa annan da muke samun fili. Yasa na san babanninmu, kakanninmu suke zuwa a ba su wannan fili, a ce su kafa zango.
Isa tun dattijo na wurin nan ya kafa zango, to shi ne mai gari a zango, shi ne mai kasa a zango. Isa in batun sarauta ne, wuri yake fito, shi dai shi ya ce bai so, amma yana so ya ba dan'uwan shi, yanda Ghana ke tafiya. Isa in aka riga aka baka wannan sarauta, ya saura. Amma na baka wani example kuma, in ya zo kaman mu fudu mu uku muka je da rago da kuɗi muka anshi kasa muka yi zango. To mu fudu ko mu ukun nan, mu duka mun qualify for sarautan zango. So da wata rana in ba mu nan ma, yaran mu na iya su ci wannan sarauta. To wannan ya je. Isa in yau ni na ci, in ba ni nan, in yaro na nan, in yaro diyanka na nan, shi ya kamata ya ci, da kai da shi manyan mu muka je muka kafa wannan zango. Amma ya zama kai kaɗai ka je ka karɓi zango ka kira jama'a, wannan ya saura, bai koma ko ina. Isa in ka duba zango duka, in za a nada fadawa ko ana neman imam, sha duba wani gida aka yi karatu sosai, za su cancanta a cire imam wuri. Sha ce to gidan ga shani imam ya saura wuri. Shi mu duba in batun sarautan zango ne, kabilu da su ake fadawa. Ba da kabilu kuma ke bar mu kuma mu zama sarkin zango. So da mu duka mun fito cikin kabila ne. Isa in yayin zama sha duba ko wani iri ke cikin zango. To mu namu ne mu ce to kai, kira manyan gari, ku je ku kawo muna fada. Maybe waziri ya fito cikin kabilan gani, galadima ya fito cikin kabilan gani, sarki samari, sarki yaki, culoma, ko wanda zai fito, to kabilun sun kawo muna, ba mu za mu zabe musu ba. Su za su kawo kamar suna so dan wayensu ga su zama a fada, so da in wani abu ne, wani abu ne ya kai a gare su. Isa yadda sarautan na Ankara yake kenan da Ghana.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Muna tare da Sarkin Oduma, Mai Martaba Suleimanu Mande. Kuna jin tattaunawa da muke yi da shi, kuma kuna ƙaruwa a bisa bayanin da yake muna na sarautar zango. Sarki, a lokacin da jama'a suka duba cancantar ka ta cewa a'a, ya kamata ka zama Sarkin Oduma na farko, da wannan bayani ya zo maka, ya ka ji?
Alhamdulillah, ni haka gaskiya ban san kama an nada ni sarkin zango ba. Saboda 95 ni aka appoint na sarki samari. Gaskiya a karkaran duka, kamar yadda na gaya ma, from Ablekuman, Oduma, Manhia, Nsakina, zuwa har Kojo Ashong Oshuma, it's almost 52 communities, kowa ya sani. Saboda abin da yasa zan kawo maka wani ga history kadan sannan shigo cikin yadda ka tambaye ni. Saboda Ankarawan musulmai na unguwan, wannan villages na duka kauyen nan, su suka zama suka vote kaman ya kamata a kafa zango a karkaran. Isa Ankarawan musulmai na Ablekuma na cikin kauye-kauye duka. Shi da aka vote, shi Oduma ya samu nasara kaman a zo a kafa zangon Oduma. Magana ga da nake maka ga 53 wannan magana ya taso. Isa da aka yi wannan nan, isa kauyen, an bar kauyen zango an aje. Sannan Malam Haruna baban shi ya zo 83, shi ma ya zo ya ƙoƙari ya kama ya ba Malam Haruna, sannan ke kan babaninmu. Isa cikin 1990 mu muka bari 15 Bob Mamobi muka komo kauyen ga Oduman. Isa da muka zo na 95, shi aka ce no, tunda ni samari ne, na fito cikin birni na shigo cikin kauye, an bani sarkin samari. Isa na handle sarkin samari har 2010. 2010 sannan aka kira ni aka ce to Ablekuma, sarakuna Ablekuma da musulmai suna kirana suna so su ba da sarauta. Shi na ce a ni dai gaskiya ni ban son sarauta. So sarkin samari ma ba mu samun shi easy. Isa ina nan ne aka ce to za a zo a yi wani tada na Ankarawa. Isa yin ƙoƙarin zo. To mun san mu da su ke unguwa, ya kamata ka je. Ashe an shirya da manyanmu na wani. Sada na kai shi aka tura ni cikin daki, menene menene, wai Za a nada mini sarauta, isa an sa ni daki. Isa da gari waye, sannan aka bari babanmu, Allah ya cika rai, Allah sa ya huta, shi Baba Pama da mu duka muka san lokaci National Chief Imam, shi ne wanda ke duba makarantar shi daga Kasuwan Garba, Shukura yake. To su ne waɗanda aka tura from National Chief Imam aka zo aka yi mini wannan nadi 2010, that is 30th December. Isa yau na magana da kai ga ina 15 years cikin sarautar zango. Zan je 16 years kenan insha Allah. So that time I'm very young. Ina cikin 35 years da ake bani sarauta. Sai yanzu ka duba, yanzu muka samu 51. Zan very young. Yasa insha Allah inda muka kai kenan. Yasa gaskiya da na ji ni gaskiya na ji tsoro. Yasa Malam Baba Pama ya gaya min kamar sarki, ke yaro ne, to age of 34, 35 kenan, ce ke yaro ne, amma matsalan da zaka samu cikin sarautan ga ba easy ba, don ba taba sarautar zango cikin karkarar unguwanku ba. Kuma kai yaro aka dibiya ma nauyi. Sa nauyin ga Allah ya kama maka. Amma ka san kaman ka samu challenges. Isa gaskiya batun sarautar zango ba mu same shi easy ba. Amma alhamdulillah, alhamdulillah, yau na ce ma kaman muna da zaman lafiya. Kuma mun nada sarakunan zango ya fi 10 a karkashin fadar sarkin zango. Kabilu ba magana, insha Allah. Isa yanzu zango duma da alhamdulillah. Isa da kai da ka tambaye ni, gaskiya ni na ji tsoro. Kuma abin ya ce yaro za a bai sarautar zango, ga babaninmu, ga yan kudi, ga manya. Isa ba easy ba ne. Isa na gode.
To, daga lokacin da ka karɓi wannan sarautar, shekara 15 kenan ko?
Na'am.
Zuwa yanzu, wani ci gaba aka samu a cikin zangon Oduma?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina gani cin gaba ya zo ma zango. Saboda lokaci kowa na so ya samu unguwan shi, ya samu sarki. Kamar Ablekuma na neman sarki, Olebu, Akape, zuwa Afuama, Manhiya, Nsakina, kowa na neman. Isa ni na kira, na ce a yi zama. Yau in ka duba Sabon Zango, in ka duba Zongo Lane, farkon zango mu kenan. Amma yau ga Nima, ga Madina, ga inda na duka an samu zangonai. Isa nan kara doki kamar tun da Oduma Zongo na nan ta kawo damuwa kowa. Kan da kai ready duka kana so ka yi sarautar zango garinka, mun shigo. Sa yau in ka duba karkarar mu da yawa kowa yi sarauta. To development da mun kai, mun kawo haɗin kai na farko kenan. To in haɗin kai ya zo, to cin gaban gari ya zo. In ba haɗin kai, cin gaba bai zuwa. Sa tun da muka samu wannan haɗin kai, farkon harkar da na kawo shine Awoshie Pokuase Road. Gaskiya ba ni na kawo wannan harka ba, government ya kawo lokacin Atta Mills. Amma ina cikin da aka lobby. Na ce aka lobby da Chinese suka zo. Ni na nemi musu fili inda suka aje machines su, equipment su duka, a yi wanga hanya from Awoshie to Pokuase Road ga. Pictures na nan, next time mun ka kawo ma pictures da komai, so da ana magana ta guda ma mutane, mu da Chinese. Da za a cut sod daga Ablekuma, ina ciki. Lokaci kowa ya san kaman Ablekuma ana fada ba ji. Amma ni da manyana su Nii Soto da su Nuumo Ofori ga policeman Nii Boko-Boko, manya muka yi muka zama da sarakuna biyu, muka ce no, wanga alherin da zai zo Ablekuma, in kuka bari abin ganga ya wuce, ba wani alheri kuma da zai shigo. So da ku bari Ablekuma cut sod na wuri. To lokaci Atta Mills wai wuri na ne center tsakanin between Pokuase da Awoshie, sa wuri ya kamata a yi. Kuma aka muka yi. Sa kan wannan mu ma mu da Chinese na muka sa. Sai yanzu na ma maganan nan, babban rafi na kwance da ya zama kamar lokacin da gari ya zama kauye, ana ta kwashe lerai sayarwa. Sai ya zo ya kamar rami, sai aka yi ruwa shi Ruwa ya cika.
ya cika.
Muka ga kamar no, ya kamata mu fill wurin duka, mu samu kasuwa da hospital. Yau na ma maganan ga lokacin da John Mahama ya zo na farko term shi, wurin muka samu muka yi filling. Ina magana ga yau an gina hospital wurin, ana cikin, an kusa karewa. In Allah ya yarda muna yawanci da ku za mu zo mu bude. An gina kasuwa kuma. Na yi kokari na cire almost four plots na ba musulmai Ablekuma Abasi New Town, suna idi wuri, wuri suke komi ina kwance.
Banda wani, na bar an gina six classroom unit block, an gina makaranta wuri, mun gina masallaci ina wuri. Isa abinda na yi na ajiye wurin kenan. In ka zo Oduman, lokacin John Mahama 2016, ya yi kokari ya ba da six polyclinic in Greater Accra. Albarkaci Zongo for Mahama. Sometimes ba mu sa kayan mu cikin siyasa, amma ya kai wani wuri ka sa samarunan ka cikin siyasa. Isa kan wannan kullum na gode ma shi yayanmu, shi babanmu, shi ne Jaja na Mamobi da yau kanin shi ya zama MP, Yusuf Jaja. Isa da su muka yi aiki, yau muka samu polyclinic Oduman. Saboda rafanin su ne direct to the President John Dramani Mahama. Shi na ce musu kamar six classroom unit block ga da za a yi, ina son Oduman mu samu. So da an ce muna kamar CHPS compound za a duba a upgrading su ya zama polyclinic. To muna da guda daga Oduman. So da lokacin kuma da Allah ya yarda, Allah ya ba mu sa, shi MP mu Dr. Layi, baban shi ne Dr. Layi, shi ma sunan shi Manuel Layi, amma baban shi ne Dr. Layi, kuma shi ne MP Amasaman Ga West Municipality, kuma kauyen shi ne Oduman. Isa da shi muka yi wannan aiki. Shi yoyon ka zo the whole Ga West Municipality, har from Awoshie, Pokuase, karkaran ga duka, sometimes ana zuwa Oduma Polyclinic, ya yi suna. To ni na cire kudin kutukuna muka grade wurin duka. So lokacin na an zo an encroachment, sa encroachment na ya kamata a grade a yi wannan polyclinic. Isa yau kowane government ya zo, in ya kawo doctor wurin nan, ana zuwa da doctor fada mu a gaida mu kamar doctor ga zai zo ya handle polyclinic, shi mu yi gaisuwa. Isa wannan kuma na nan. Sannan kuma ka zo cikin Oduma da kanshi, mun yi kokari layout da babanmu ya yi, mun yi kokari an zuba coal tar, yau wannan na nan. Kuma na ma magana yanzu hakan ga, mu da Qatar Charity, ni na kai musu letter a offices, na ce Islamic school da muke da shi, gaskiya in ka zo ka duba bai da kyau. Sun zo sun gyara. Kuma wannan Islamic school na gode ma research, saboda su Sheikh Idri su suka yi kokari aka zo aka gina mana wannan lokaci, da su Aji Umar. Isa gaskiya da ni ma na samu wanga na ba su labari. Isa yanzu hakan ga an gina sabon school wurin nan da zai taimake mu cikin Oduman. Kuma ba da wannan kawai ba, sun koma sun gina muna clinic, that is community clinic, sun furniture duka, sun kawo bed, komi da ya kamata a kawo. Sa Allah ya yarda muna invite Hijra TV ranar Alhamis, muna yawanci rai, ku zo ku witness wannan development.
Masha.
Banda wannan, bari in gode ma sarkin maganin kasan Hausa, Alhaji Ambassador Mai Martaba Dr. Ture. Gaskiya ya mini kokari a lokacin sarauta na, bai wasa da ni ba. Gaskiya ya yi kokari cikin matasa na, waɗanda ya sa su nursing training, sun yau suna ci amfani. Akwai su Korle Bu, La Paz Community, Tema, su duka yau ina nan manin su na zo su kai da ni, albarkacin shi ne. Bai yi wasa da ni kan wannan ba, ya taimake ni da youth sosai.
Masha Allah.
Kuma batun tafiya kuma, lokaci na harkan tafiya, ya bari yara na wani sun yau matasan mu da yawa na Turai, ina fariya da shi kwarai, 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 kwarai. Isa wurin matasa kuma mun hada an kulla. Banda wannan kuma, magajiyana da jakadiyana na bar suna skill training ma matasan mu.
Sarauta, za mu zo wannan wurin. Daman ka so sami inda ke min kaikai. Wannan ma ci gaba ne. Sarakuna, wannan maganar tana zo muku. Ku kasance tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo. In muka dawo, za ku ji ci gaban hira tsakaninmu da Sarkin Oduman Suleiman Mandi, insha Allah.
Sha kundo Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi
Allah shi ya so ya yi ma baiwa tafiya saraki. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Sarki Allah ne ya baka.
Sha kundo Sarki Abdulrazak, tafiya ta
Ka ina ga sarakuna na Afirka suna ta zuwa su gaishe shi. Masana magani suna ta zuwa su yi mar mubaya'a.
Allah sarki yana nan da girma, amma bai da rainin mutane.
Na ce muku kun ga sarkin da an ka naɗa ya buwaya al'ada. Ne ya ɗau Akalarsa ya miƙa ga Ilahu mai girma. A komai zai yana duba Allah ne da Rasulu mai girma. A sannu saraki mai girma, kai ba dai mutum ba, sarki Allah ya mutunta ka.
Saraki mai kyau da doki, rawanin ka yayi kyau da tsari. Ya sanya alkyabba, ya sanya takalma.
Gyara kin.
Ka raga ka zauna muke gaishe ka mai halin girma.
Sarki Abdulrazak mazan fama, sarki yana lafiya, jama'ar sana lafiya. Zauna mai Afirka ga mijin da ya goyi mai sa.
Sha kundo, Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ba a haimar sannu a hankali tafiya da saraki, kaga su alja, kaga su alja, su ke ganin mu ba mu ne da gani ba.
Sha kundo, Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ce in magana za a yi ta magani a gwada a gani shaida ne, har Majalisar Ɗinkin Duniya a magani ta yaba mai.
Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ana ga mutane da lalurorinsu, wasu sun biyo jirgi ne, amma ƙarshe suna dariya suna sarki ya kyauta.
Sarkin baiwa, na duba ka kyamar kowa.
Sarkin magani na Afirka.
Jagoran fita kunya.
Sarki.
Ga mai magani da yardar Allah, barka da sauka. Kai Allah ya wa baiwa, kai shukuran ya ƙara ka. Ga dutsen ruwa, kai baka gumi kuma baka fargaba.
Sarki Abdulrazak ɗan baiwa.
Tunjun ma tunjun.
A kai tafiyar kalau dawe.
Rana da ke rabon aiki, ake ba da mamaki.
A sarkin magani ka yi rassa, kai ka zama kan ɗaki.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba ɗaya. Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Da sun sara ɗan baiwa da ka tofo.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba ɗaya.
Gaishe.
Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Kai tafiya sarki a Afirka, babban gini da babbar ƙofa, labule asirin ɗaki, zakaran da Allah ya yi nufi zai yi cara malam. To ko gidan muzuru ko shaho ba zai hana shi komai ba.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Na gode yara. Na ce idan ya fito ya ce
duniya ta daidai, komai zai yi tsari zai yi. Talakawa da masu kuɗi suna bai wa sarki. Kai mai hassada, baiwar da Ilahu ya yi babu mai canzawa.
Ya sarakuna na Afirka
sun sallama sun bi shi.
Ashe.
Hausawa, Ibo, Yarbawa sun yarda Rabbu ne ya
To ya 'yan tsirari a gefe
Wannan sun zamo masa taki. Domin tafiyar sarki ta magani sai an tantance.
Domin dan al'umma ake, a Laraba na shaida ne. To kaga wanda bai shiri ba, ba za ya zauna a fadar sarki ba.
Sarki ya yi karatu na magani bai yi da wasa ba. Traditional Islamic medicine a ciki ya yi nisa. A har China ya je sarki ya yi karatu mai zurfi.
Ya zamanantar da shi.
Ko ya jima ba zai komai ba.
Sha yanzu magani yanzu. To Allah ne ya baka ba kowa ba. Karatun kurma kowa ya ce ya ji ku karyata shi. Cutar nan mai karya garkuwa ta jiki.
HIV.
Na ga an yi magani na ta ba ɗaya ba.
HIV.
Hawan jini da siga malam ikon Allah.
An samu.
A gurin sarki maganin su bai zama komai ba.
An samu.
Cutar ɓarin jiki maganin ta ya shahara.
An samu.
A nan na ga mai bugun aljan an masa magani ya tashi kamar ma bai yi juju ba.
Sha kundum, Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ni zancen da nake muku tabbas Allah ya mar baiwa. Duk mai magani a Afirka, magani a Afirka ya san sarki ya kai sarki. Allah ka iya mana, sama da amin.
Cutuka.
HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam, sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfin yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ana taka za ka ji daga Ango Honeyman, daga Sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Barkamu da dawowa wannan shirin namu na Mu San Masarautunmu. Ku kasance tare da mu akan Hijira TV, Hijira TV, the Journey of Life. Ko da yaushe muna gaya muku, idan kana tare da manya ko sarakuna, ya kamata ka san wane ne sarkinka, wane muhimmanci yake da shi a wurinka. Kamar yadda muke tare da Sarkin Oduma, Mai Martaba Sulemana Mande. Kun ji bayanin da ya zo mana da shi. Sarki.
Na'am.
Mu je ɓangaren matasa da ke cikin zangon nanmu gaba ɗaya, da kuma naka zango da kake mulka a yanzu. Wane irin challenges kuke fuskanta tsakaninku da matasan cikin unguwa? Kamar yadda sauran sarakuna suke complaining cewa matasanmu wani sauyi ya zo, kamar da da na yanzu akwai sakiya ɓangaren zamantakewa da matasan. Yanzu wane challenge kuke fuskanta a tsakaninku da su matasan?
Na gode ƙwarai. Yanzu gaskiya matasan ba su ba mu girma.
Wadansunsu ba su ba da girma. Kuma abin ya fito da waɗansu iyayenmu. Saboda yaro na gida, ya kamata a duba shi da kyau. Fitawan yaro, shigowan shi, aka na san time wa yake abokantaka da su. Yaro ya yi shigo da wani, ka gan shirin shi ma bai da kyau. A zo a sa yaro cikin wurin shaye-shaye. Isa gaskiya zan gaya maka, ni kullum na don ni na tallan shaye-shayen nan, magungunan banza-banzan da ake shan, ni ina campaign shi sosai yadda za mu yi mu sake matasanmu waɗansu da ke cikin wannan hali. Isa nawa ne, ka gan samari ya je wani sha wani abin da bai da kyau, ya rena ka.
Ƙwarai.
Yana magana ma bai san shi da babba ke magana ba.
Yana ɗaukaka ba kowa ba.
Isa in ka gan wani cikin yaranmu waɗansu suka fara samun wannan abokanaye suna
haɗe tafiya
tare da suna tafiya. Ko shi bai shan, shi ma yana gan kamar tunda yana wani wannan, shi ma ya yi wannan hali. Shi ke kawo irin problems nan. Amma in ka fara kiyaye yaranka da irin wannan mutane, ya kawo zaman lafiya. Ka gan ko? Yasa kana iya gan kamar ga sarki, yaro zai sai ci mutuncin sarki. Da wallahi ba haka ba ne. Da kana gan sarki ma kana tsugunawa ne. Kana so sarki ya wuce sannan. Amma yanzu ba haka ba ne. Isa gaskiya iyayenmu, babaninmu, malumanmu, imamai ya kamata a tashi sosai. A tashi mu fara sake zango. So da yanzu zango mun ci gaba. Yau ba inda za ka shiga ba dan zango. Muna da ilimi Arabiya, muna da ilimi Ingiliziya. Yau ba wani a ce zango ya saura, a karya ne. Yau kana neman minista, zango na wuri. Doctor, ko ina za ka shiga. Yau zangonai mu dai. Kuma in ka duba Ghana, zango is one constituency. Haka nan ne. Ba sa wasa ba. Ya zango duka ya zama one region. Isa bai kamata mu yi wasa ba. Isa nawa ne, ina so sarakunanmu mu tashi sosai. Mu duba ghetto ghetto da ke tafiya. Mu je mu zama da su. Kar mu yi musu hihi, kar mu kakkama su, mu zama da su. Wani abu ne problem. Kai ka samu wani shaye-shaye, yana wani hali banza, amma ilimin shi, Allah. Amma maybe wani abu kadan ke damun shi, je shiga wannan abu. Muka samu muka zama da shi, muka sake su. Sun taimake mu da yawa. Unguwana na yi wannan. Unguwana ni da former MCE mu, Clement, Honorable Clement Wilkinson. Ya zo da kowa muka scatter ghetto. Muka kare kuma muka kama yaran da muka aje su. Waɗanda suka yi tafiya, waɗanda ke nan kuma na nan. Isa halin banzan nan inda yake fito kenan.
A shekarun baya,
Na'am.
Kamar shekara 30 da suka wuce, za ka ga gidan sarki, in matasa za su wuce ma har kunya suke ji saboda girmama ƙofar gidan sarki. Sai a ga mutum na shakku kada ya ga wani bafadan sarki babba, ko kuma sarki ya gan shi, sai yana jin nauyin wannan. To amma yanzu za ka ga ma ƙofar gidan sarki za ka ji har faɗa ake, he, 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 ana ta kuwa ana faɗa ƙofar gidan sarki. Saboda rashin, ban sani ko rashin girmamawa ne, ko yadda bayanin da kai ne, shin iyaye ne ke da wannan matsalar, ko dai sarakunan ne ba su ɗaukan matakai akan wannan abin?
Malam, na gode ƙwarai. Wanga dai sarakuna mini gafara. Da in za a ba da sarauta, dattijo ne Bahaushe. In batun sarautan zango, dattijo ne Bahaushe ne. Kai ka gan Bahaushe da jallabiyan shi, maybe ya yage. Amma shi ya cancanta sarautar zango, shi za a ba. Sa akwai girma. Wallahi. Ba ka gan samari sarki zango. Experience da ni na samu a Ankara. Saboda kabilunmu, sarautan kabilu na North, ba ka rena wani o. Batun duka, batun sarautan zango ake renawa. Amma sarautan kabilu na North, na Arewa ko, ba ka iya ka rena. Amma nan an ba samari. Samari na shan taba. Shi dai kawai matasan ke komi. Samari ina land guard. Shi da samarin nan suke yi, kuma sarki ne o. Kuma yana da samarin land guard, ana abin da bai yi.
Sai a zo a ba shi yana defending su. Sarki bayan gidan shi ana shan wee, ana sayar da taba. Sarki bai magana.
Bai magana.
To mutane wannan ya zo yi magana? To in zai zo against su, shi da a zo a ci ma mutuncin shi, a zage don shi da su ne.
Gaskiya.
Amma sarkin da shi ya san mutuncin shi, bai sa kanshi cikin wanga harkoki.
Gaskiya ne.
Isa na ce sarakuna waɗansu a yi mini gafara. So muna son gyaran, wan kuma ya kai mu nisa, kuma ya gyara, ya kawo haɗin kai. Isa youth mu da ake ba su sarauta da suka san kamar suna cikin wani halin da bai da kyau. So da kai kana cikin wannan, ba ka fito ka ba da advice ai. So za ka ce, "Ai, ba ni da kai ke shaye-shaye ba. Sarki, ba ni da kai ke shiga kwana-kwana ba. Sarki, ba ni da kai ke kaza kaza ba. Kai ka ga advice na." Bai yi. Isa kamar mu ja kai mu. Isa wanga program da kuka kawo ga, na san dai, insha Allah, sarakuna da yawa sun zo kan kujerar da nake zamne.
Insha Allah.
Ka make sure ka buga ta wuri sosai.
Insha Allah.
Ya so mu gyara. Ya so respect ya zo masarautar zango. Yau yana bani kunya ka kai wani wuri ka use the word of sarki in Ghana, haka an ne ke duban ka.
Haka ne.
Amma Najeriya Allah ya maka. Amma a Ghana, an duba ka haka. Sai da ka ce chief. Me yasa? So da mu ba chief ba, mu sarakuna ne.
Sarakuna.
We use the word of sarki. Sai ya kamata inda za mu duka sarki, sarki. Amma yau ka kira sarki, an bari ma ka zama wani sannan.
Gaskiya.
Ka understand?
Haka ne.
Yasa sarki, kadan da nake da shi kenan, insha Allah.
Masha Allah. To, kuna jin tattaunawa mu da Sarkin Oduman, Ambassador kuma mai martaba Sulemana Mandi. Ya kawo misalai da dama da ya kamata sarakuna ku yi aiki da shi, mu duba mu gani. Saboda haka, idan muka ɗauki wannan shawara ta sarki, za ta taimake mu. Saboda haka, kaɗan da ni ma da zan ƙara shi ne, sarakunanmu matasa da ake zuwa wurin aure suna kama kujeru da sunan ni sarki ne, to ku kiyaye. Akwai wani wuri na je ɗaurin aure, na ga wani sarki jeans yake saye da shi, da hula da kuma ƙaramar riga. Wannan ya kamata ku gyara. Wannan ba zai kawo muku girma ba, ba zai kawo muku daraja a wurin matasa ba. Saboda haka, ku kasance tare da mu. Za mu je hutun rabin lokaci mu dawo.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki.
Dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa ka zama
Da Ango Honey Men za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honey Men, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honey Men, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honey Men, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honey Men, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honey Men, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honey Men,
You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Barkamu da dawowa, barkamu da kasancewa da ku daidai wannan lokaci tare da Sarkin Odman Suleiman Mandi. Kun ji tattaunawa da muka yi da shi, kuma za mu ci gaba kamar yadda muka yi muku bayani. Sarki.
Na'am.
Akwai sarakunan zango, sannan muna da sarakuna na ƙabilu, kamar sarakunan arna, wato masu ƙasa. Menene alaƙa tsakanin sarakunan zango da wa'yancan, ya alaƙa su take da zamantakewa?
Alhamdulillah, a Ghana mu da arna na da zaman lafiya ƙwarai. Saboda in ba su so mu, ba su ba kakanninmu fili har mu samu zango. In za mu yi batun Greater Accra sosai da Ghana duka. Ka understand ai? Isa mu da su na da zama. Isa bari yi batun Ankara, saboda Ankara nake. Ankarawanmu, mu da su muna da zaman lafiya. Hatta ma cikin fadansu suna bar mu mu zo mu zama cikin fadansu, mu tanye su da cin magana. Saboda abin da za su yi duka sun kira mu. Mu ma muna da abin da za mu yi, mun kira su. Kowane bukin da za mu yi, mu da su ne. Muna da suna zaman lafiya. Isa abin da zan kara ma ni, Ankarawa, ni dai kullum na ce kama ta ba su girma. So da Bankare na ya kira ka ce, "Zo, na baka filin ga, sayar ka kawo mini wani," ke ma ka samu wani ka ci. Ya yarda da mu kenan. Shi ce in ya ba dan uwan shi, ya ci, bai ba shi, bai ba yaran shi. Amma mu musulmai sun yarda da mu, sun ba mu, mu mu sayar mu kawo musu. Ko price ma mu mu yi cinikin shi mu kawo musu. Su ce mana kamar in fili ma mu cire wani mu yi makaranta, mu yi masallaci, saboda suna so gari ya buɗe. Isa ka duba Ghana, kowane kabila ina so in za a yi buɗe gari, shi da buɗe zango.
Zango, gaskiya.
Isa muna da zaman lafiya.
Masha Allah.
Na gode ƙwarai.
Masha Allah. Na ji daɗi sosai da bayanin da ka yi, sarki, kuma ba ni kaɗai ba, masu kallon mu duka sun yi farin ciki da wannan tattaunawa da muka yi da kai. Yanzu sarki, me za ka ce ma al'umma masu kallon mu da kuma sauran sarakunan da suke gida? Me za ka ce musu? Magana cikin daƙiƙa 5.
To, na gode. Farko, manyanmu sarakuna duka da kuke duba na da manyan-manyan sarakuna na Ghana, ina gaida ku duka. Gaskiya, in baka da fadawan kirki, sarautanka bai cin gaba. In ka samu fadawa kirki, wallahi sarautanka ya ci gaba. Abubuwan da nake faɗi wa duka da fadawa na ne. Da secretary na Dr. Ismail, gaskiya ya yi ƙoƙari. Manyan duka, su Waziri, su Sarki Dagombawa, Sarkin Musawa, Sarkin Yarbawa da Sarkin Bisa. Waɗanga duka sub chiefs ne, ni da su ne ke ƙoƙari da imamunmu. Isa abin da zan faɗi ne da ba manyan sarakuna, mu yi ƙoƙari mu samu fadawan kirki.
So da aka ce sarki bai da kyau, sarki bai da kyau, yana fito wurin fadawa ne. Ka samu mugun bafade ko mugun fadawa, ba easy ba ne. Allah ya kiyaye mu da wannan. Isa abin da kuma zan kara ne, ina so sarakunan mu zango mu yi ƙoƙari kar mu yi wasa da assembly, local government, saboda wurin za mu yi mu ja development mu kama community mu. Muka shiga cake, national cake, ko da in ce masan da aka ba national duka, mu duka rabo mu na wuri. Amma sarakunan mu suna gani sarkin zango, me zan je assembly? Ni ba ruwa na sha, annan na shiga suna ci amfani. Yaran mu, matasan mu, amfani da ke local government, mu mu je mu karɓi mu kama manyan mu. Da shi muka yi development da nake faɗi wanga. So don ba da assembly ba, ba ka kai komi. Shi dai ka ta gine-gine ma kanka, kana samu property ka. Amma kana so gari su ci amfani, shi dai sarautan kan nan ka register shi under the assembly. In ka register shi assembly, assembly kuma sun bari region su san ka. Haka region za su bar national su san ka. Isa wani national cake da zai zo duka, ka samu amfani shi a ma community ka. Isa ina ba su hankuri su make sure. Isa yau na maganan ka, mu mun register council mu daga Ga West Municipality under the Amasaman. Isa muna da Council of Zongo Chiefs na Ga West Assembly. Ni ne vice chairman wurin nan. Yanzu haka ni ne acting chairman. So da chairman muna gaida shi ƙwarai, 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 ƙwarai. Sarkin Zango Amasaman. Yau na magana kai na yana London. Isa ni ke duban baya. Sannan founder mu, Sarki Bosu Shaibu, shi ne Sarkin Zango Obeyeye, da manyan sarakuna duka da ke Ga West, ban bar kowa baya ba. Kuma da National Council of Zongo Chiefs, from president har kasa, muna gaida kowa. Su Sarkin Dagombawa muna gaida shi, shi ne president mu. Acting president na Greater Accra, chairman mu shi ne Sarkin Wangarawa Sadiq Jimala. Kullum kana ga yana tare da babanmu, kakanmu, National Chief Imam, muna gaida shi. Shi magajiyanmu kuma da aka nada su kwanacin ga, muna gaida shi kawai, ina gaida ita ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Yanzu haka tana Saudi, ta kai fadawanta guda guda 8 daga Saudi. Allah ya kawo su gida lafiya. Muna gaida ta, Hajiya Maryam, magajiyan Wangarawan Greater Accra. Allah ya kiyaye ki. Ina gaida kowa, kuma na gaida babanmu na kakanmu National Chief Imam da Haji Umar. Ina gaida su duka. Allah ya kiyaye su. Na gode ƙwarai.
Godiya muke, sarki. Sarki, mun gode. Barka da zuwa. Kamar yadda sarki ya ƙoƙari ya zo, muna godiya sosai, kuma bayanin da ya yi mana, sauran sarakuna kun ji, Allah ya saka da alkhairi, kuma ku yi aiki da abin da ya ce, waɗanda kuma ke yi su ƙara ƙoƙari. Sunana Abdurrauf Abdullahi, kamar yadda kuka sani, ku kasance tare da mu a tashar Hijira TV a kowace ranar Juma'a domin ganin yadda za mu ci gaba da wannan shiri na Mu San Masarautunmu. Shirin Mu San Masarautunmu zai ci gaba da zuwa a kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare, insha Allah. Shi yasa ku kasance tare da mu, kuma duk wanda yake da wata talla ko wani sponsorship da yake ganin yana da niyyar ya zo mana da shi, ko ya zo a masa talla, a shirye muke. Talla a shirye muke mu karɓi talla kowace iri. Saboda haka muna sauraren kiran ku ko kuma zuwan ku mu haɗu a ofisinmu na Hijira TV kamar yadda kuka sani. Wanda ke buƙatar kaya kuma na sarakuna, in kai sarki ne, kana son kayan sarauta kamar takalmi, alkyabba, har hulunan sarauta kamar su malafar sarauta, muna da ita. Idan kana buƙata, ka kira ofis Hijira TV ko kai tattaki ka zo Hijira TV, za ka samu waɗannan kayan insha Allah ba da ɓata lokaci ba. Kowane irin design kake so na kayan sawa na sarauta, za ka same su a nan. Ina miƙa gaisuwa ta zuwa ga abokanan aikina, ma'aikatanmu da producer na, sarkinmu, sarkin maganin Hausa, Dr. Abdulrazak Ture, shi ya ɗauki nauyin wannan shirin da nake. Ina miƙa gaisuwa ta zuwa gare shi. Duk abin da zan faɗa, nake faɗi, nake yi duka, shi ne producer na yake mara min baya akan abin da nake yi. Ina miƙa gaisuwa ta ga duk masu kallon mu. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Za mu haɗu a sati mai zuwa, ku ga mu sake haɗuwa da ku da wani sabon baƙon da za mu kawo muku. Ku saurari wane ne shi, ba zan gaya muku ba, za ku gan mu da wannan baƙon insha Allah. Ku ci gaba da kallon Hijira TV. Hijira TV, the journey of life.